Bismillahir Rahmanir Rahim. Sirrin rayuwata, kashi na 40. Jidda da El Mustapha tare suka dubi juna cikin mamaki. Ko me ya fito da Uwani yanzu? A tarihinsa bai taɓa ganin mace Bafulatana mai asali da tushe irin na Uwani akan Vespa ba, sai dai kabila. Ihun da take tana kiran Anti Jidda ya saka Almustapha faɗin, "Je ki same ta. Jidda, kin san za ta iya shigowa." Jidda ta fita, Uwani na ganin ta ta ƙara sautin kukanta. "Anti Jidda, Yusuf baya so na, yana min baƙin ciki, za su je umara da matarsa su bar ni." Jidda ta ɓata fuska tana kallon ta. "Saboda wannan kike wannan hauka? Ba shi iko ya je da matarsa duk inda ya ga dama ne? Idan ba shi da halin biya muku ku biyu, ba sai ki haƙura ya fara zuwa da Surayya ba? Ai ita ce babba, ke kuma daga baya sai a je da ke." Uwani ta share hawaye tana faɗin, "Ke ma kina bin bayansa kenan. Mijina zai je da wata umra ki ce na haƙura na zauna gida, su je san suna soyayya, suna wannan abin. Ni ina nan ina gadin gida, sun shiga jirgi ni ina nan akan Vespa, suna bauta ni ina nan ina barci. Lalle Anti Jidda, har yanzu kina min baƙin ciki a rayuwa." Fitowar El Mustapha cikin uniform ya hana Jidda magana. Uwani na ganin sa ta kafe sa da idanu kamar mayya. Harara jefe ta da shi cikin ɗaure fuska. Ta haɗe yawu da ƙyar, Allah ya gani har yanzu tana son El Mustapha a rayuwarta. Ta ƙarasa a hankali inda yake. Cikin hawaye ta soma faɗin, "Yaya, kaga za su je umara su bar ni shi da matarsa saboda baya so na, yana min baƙin ciki da na samun rahamar Ubangiji." Ya ce, "To me a ciki dan ya je da matarsa ta farko ya barki? Ke ba daga baya kika shiga gidan ba?" Ta ce, "Amma inda so da ƙauna, ko yanzu na shiga zai je da ni. Ai kai ma na san zaka je da Anti Jidda, shikenan ni sai a bar ni." Ta fashe da kuka. "Kowa baya so na, ina son kowa, bana ma kowa baƙin ciki, amma ni ake min." Kuka take sosai wanda ke nuni har cikin zuciyarta take yin sa, babu alamar wasa. El Mustapha ya ja numfashi yana faɗin, "Shikenan, share hawayenki, daina kuka. Ni zan biya maki kuɗin sai mu je tare. Baƙin ciki ya ƙare." Fuska cike da hawaye take masa godiya tana marmashi. Shi yasa ta kasa cire sa a zuciyarta. Lalle shine babban masoyinta na hakika wanda baya mata baƙin ciki. Yace, "Amma Uwani, me yasa kike hawan Vespa kuma ki tuka da kanki kina matar aure?" Murmushi ta tana faɗin, "Ai ni na saya Vespa ɗin da kuɗi na saboda na ɗebe wa kaina takaici. Duk inda zan je da abuna. Yanzu da babu shi, da me kake tunanin zan zo akan kafa ko me? Ai ni bana ɗaukar wulakanci a yanzu." Yace, "Kuma gashi ni na ga Vespa ɗin ina so Uwani, ya zaki bani?" Ta ce, "A'a, ka san yanda na yi hustling na samu kuɗin ne? Ai ko mijina ya roƙe ni na saida masa naƙi, ina son kayana." Ta ɓata fuska. Ya ce, "Shikenan Uwani, ashe akwai ranar da zan nemi abu a hannunki ki hana min?" Yana so ya raba ta da Vespa ɗin ne. Ta yi shiru tana kallon sa, ga mamakinsa shi da Jidda sai ya ga ta miƙa masa key ɗin Vespa ɗin tana faɗin, "Gashi, amma kada ka ɗana kowa a kansa, kuma kada ka arawa kowa. Idan na haihu ‘'ya'yana sun zo duniya, zan zo na karɓar musu dukiyar mamansu ce." Ya karɓa yana faɗin, "Idan an yi kyauta ba a dawowa a karɓa Uwani. Kyauta kika min kuma na gode." Ya juya yana kallon Jidda, "Ɗauko mata key ɗin motar ta ki bata, dama tun farko na bata." Uwani ce murmushi tana faɗin, "James ta cuce ni, ashe haka kake, amma yaushe ka fara so na haka? Ko dai kana tausayi na ne saboda ina jikar Mira, kana so kakana ya yi maka kyauta?" Yar Mustapha bai yi magana ba, ya soma tafiya a hankali. Uwani ta bayansa, "Yaya, dan Allah ka yi min alfarma ka fitar da ƙawata Ladidi daga prison. Ita mai so na ce, kuma fa ba ta da laifi." "Wace ce Ladidi? Me ce aka kai ta prison?" Ta ce, "Ladidi ƙawata ce, ai a can muka haɗu, ita ce wacce aka wa ƙazafin kisa akan ta kashe wadda ta riƙe ta bayan mijin ne ya kashe matarsa da hannunsa." Ya ce, "Au, na tuna, yanzu ake shari'a ɗinta. Insha Allahu za ta kuɓuta don an kama mijin ma. Duk sanda za a yi shari'a zan zo na je da ke kiranta." Ta ji daɗi sosai. Bayan Jidda ta bata key ɗin motar ta, ta fito sai kallon Vespa ɗinta take yi. Ta ma fi son sa akan motar. Lallai da ba El Mustapha bane ba, ba wanda ya isa ya raba ta da shi. A yan tafiyar Uwani El Mustapha ya saka direba ɗinsa ya ɗauki Vespa ɗin ya kai wa Abba akan kada a saki a bata shi ta sake hawa. Uwani saboda murna za ta je umara ta soma yawo ma'aikata ma'aikata tana neman inda Yusuf ke aiki ta gaya masa. Ta ji ba za ta iya haƙura har ya dawo ba. Sannan ba fa aikinsa ta sani ba, ballantana ta san inda za ta je ta gansa. Har wurin masu wanki da guga take zuwa neman sa. Ta kasa samun sa, ta gaji sai ta nufi asibiti. Tana so a duba ta ko tana da ciki, idan ba za ta manta ba. Yau kwanan ta 2 da aure, kuma ya yi mata ya kai sau 5, dole kuwa tana da ciki. Abin da likitan ya fara tambayar ta, tana da aure? Ta ce eh, yau kwanan ta 2 da aure ma. Ya dube ta sosai, kwana 2 da aure kike maganar kina da ciki? Ta gyara zamanta tana faɗin, saboda sau 5 ya yi min, kuma na fara jin motsi a cikina, Ina so a duba min mace ne ko namiji, yaushe zan haihu? Likitan ya zuba mata idanu, nan take ya tuna ta. Ta taba zuwa da irin wannan magana haka watannin baya. Ko an yi shekara ma? Dabara ta faɗo masa, ya ce, "Ki je nan da wata 4 ki dawo. A lokacin ake duba ciki a gani mace ko namiji ne. Sannan kada ki faɗa wa kowa, ki ɓoye abin, har mijinki kada ki gaya wa." Wani jin daɗi da farin ciki suka ziyarce ta. Ta ce, "Ai likita, ba zan gaya wa kowa ba, har hajiyata, kada a min baƙin ciki. A je a zubar da cikin ma ina barci. Da an yi wata 4 ko 3 in zo kenan. Bayan wata 9 sai na haihu. Likita, gaya min nawa ne kuɗinka?" Cikin murmushi ya ce, "A'a, kyauta na miki, aikin zama ƙanwata." "Au, kai ma ɗan gidan Sarki Mira ne?" Ya girgiza kansa. Ta ce, "To ni ba ƙanwarka ba ce ba, ni jikanyar Sarki Mira ce. Anti Jidda yayata ce." Bai yi magana ba, shiru kawai yana kallon ta har ta fice. Tana zuwa gida babu maganar girki, aka zauna ana list ɗin waɗanda za a yi wa tsarabar umara. Zan ba wa Zuzu, amma ba zan bai wa Sali ba. Ƙaumi da Mom Sadiq za su samu, amma Sumayya da Sadiya komai ba zan ba su ba. Yan baƙin ciki ne. Yauwa, zan bai wa Hajja Saina da maman huɗu, amma ba zan ba wa Ummi da Aisha ba, kuma ba zan ba wa Shafa ba, su ma suna min baƙin ciki. Abba zan siya masa prayer mat da tasbih kaɗai, tunda su yafi baiwa himmanci a rayuwarsa. Idan kuɗi na ya isa, zan ƙara masa da Ƙur'ani ko jallabiya. Ita Hajiya ƙila goron umara zan siyo mata, sai na haɗa mata da hijab, tunda ita matar ustaz ce. Yusuf ma komai ba zan siyo masa ba, ko sisi ba zan kashe masa ba, tunda yake min baƙin ciki. Shi wannan likitan da ya ce ina da ciki, zan siyo masa biro, tunda na ga rubutu kullum yake yi. El Mustapha kuma zan siyo masa wani sabon Vespa da jallabiya 10, har da kayan 'yan sanda idan na gani zan siyo masa, tare da zobe na gwal, tunda baya min baƙin ciki, yana sona. Ita Anti Jidda komai ba zan siya mata ba, amma zan siya wa twins kayan wasa. In siya wa kakana Mira alkyabba ta umara, amma wannan Afiya da Baturan ko sisi ba zan kashe musu ba. ‘Ya'yana zan siyo masa kaya masu kyau da tsada, har da kayan wasa ma. Ni kuma zan siyo wa kaina sabon Vespa, ƙatuwar sarƙa ta zinari, takalmi masu kyau, dogayen riguna. Na sa haƙorin zinari, idan na yi dariya kowa ya gani. Amma Fati komai ba zan siya mata ba, ta je Jidda ta siya mata. Haka ta gama rubuce-rubucenta ta ajiye har Yusuf ya dawo. Labari ta soma bashi akan komai da ya faru. Shi dai shiru kawai yana kallonta. Allah ya shirya uwa ne. A gurguje please. 7 months. Ina ce maku a wannan lokacin uwa na da ciki, you people will not be surprised. Saboda kowa ya san jarababbiya ce, ba ta da haƙuri. Yanda uwa nake kula da cikin tana ririta shi, za ku yi mamaki. Uwa na ba ta yarda ce wanka ta wanke cikin, kada jaririn ya kamu da sanyi. Ta fi so ta jiƙa towel ta goge cikin dashi. Ba ta cin abinci mai zafi kada jaririn ta ya ƙone. Game da kayan daɗi babu abin da ba ta ci, ko da ita ba ta so za ta ci, wai saboda yaron ya ji daɗi. Idan cikin ya fara motsi ta zuba ido tana murna tana ɗaukar cikin bidiyo. Da Yusuf ya zo a nuna masa. Ba ta yarda Yusuf ya ɗora hannunsa akan cikinta, kada nauyin hannunsa ya ji wa yaron ciwo. Kiss kawai take bari ya masa, shi ma da ƙyar idan ya nace wai ba ta so ya lalata mata yaro. Tare da kwanciya da Yusuf kada ya zo yana magagin barci ya shure mata ciki. Uwani masu ciki. Duk wannan abin da uwa nake yi akan cikinta tana yi ne iyakar gaskiyarta, kuma gwargwado wani ta natsu daga yanda kuka santa yanzu. Komai tana yin sa ne cikin natsuwa. Ta daina mai da magana tun bayan dawowar ta umara. Da ka ce Hajiya Uwani za ta washe bakin nan don kawai ka ga haƙorin da ta saka. Ko baka mata magana ba kuka haɗu a hanya, za ta yi ma don kawai ka ga abin da ke cikin bakinta. Tare suke zuwa kullum da Yusuf asibiti a duk sanda za ta je ganin likita. Wani zuwa ne da suka yi uwan ta haɗu da Hajiya Mariya, da ƙyar ta gane ta saboda yadda matar ta rame ta baki ta lalace. Da tsinin cikin uwani ta bi bayanta tana faɗin, "Kamar Mariya nake ganin wannan tambaɗaɗɗiyar ko?" Hajiya Mariya ta dubi Uwani, bata manta da fuskar Uwani ba. Ta ce, "Allah sarki Uwani, kin yi aure kenan, ashe zan ƙara ganin ki?" Uwani ta ce, "Me ya same ki haka kika lalace?" Ta ce, "Wallahi rashin lafiya nake fama da ita, kullum ina hanyar asibiti kan wannan abin da nake na kamu da lalura." Uwani ta tare baki ta fice ta barta babu ko Allah ya bata lafiya. Mariya ta bi ta da kallo cikin mamaki. A kasuwa sun je siyar da kaya ita da Yusuf suka haɗu da mahaifiyar Jamsi, inda take gaya mata ai sai daga baya ta samu labarin Jamsi ta je Amerika, har an kama ta ita da saurayin an yi hangin ɗinsu. Uwar ta yi wa matar alheri suka tafi. Sai take ƙara jin wata nadama da natsuwa a tare da ita. Lallai ba ƙaramin cutar da Jidda ta yi ba. Haka ta shirya ta je tana ƙara roƙon Jidda akan ta yafe mata. Uwani ba ta cin wani abinci mai nauyi daga kifi Sai Indomie da kwai, sai bread, sai apple. Wai kada ta ci wani abinci yaron ta ya fito da katon ciki ko kuma ya kasa tafiya. Ko turare za ta saka wa jikinta sai ta shafa wa cikin. Yaron ta ya fito mai kamshi. Ba ta aikin komai, har mai aiki ta saka aka nemo mata, Ummi Fingas. Ita ke kula da gidan da komai. Sun shirya da Surayya suna zama na mutunci a yanzu. A duk sanda suka haɗu babu wannan kishin, sai dai wanda ba a rasa ba. Kullum zancen Uwani baya wuce da ta haihu bayan biki za ta fara koya wa yaron tafiya. Ya je makaranta da wuri ya gama saboda yan bakin ciki. Har keken koyon tafiya duk ta siyo masa. Haka Yusuf ke zaune da Uwani, yana son ta, yana kula da ita, kuma yana biye mata duk da ta yi sanyi sosai akan da. Abba kullum cikin sakawa Yusuf albarka yake. Duk wanda zai iya zama da Uwani tabbas abin a jinjina masa ne. Cikin Uwani ya shiga watan haihuwa. "Yar Mustapha, ina so fa na yayi airan nan. Na gaji da wannan tsotson nata, shi ke hana min jiki." Ya zauna yana faɗin, "Shekara 1 da wata 5 fa Jidda. Na laifin ki barta ta 2 to 3 month haka ta ƙara sha. Haba Jiddatul Musti, me kike son ta ci?" Ta ce tana cin abinci sosai fa, you know. Da na yaye ta yanzu ne zaka ga na mai da jikina sai ka yi mamaki. Yayin murmushi haɗe da jin dogon hancinta yana faɗin, "A ƙara mata 2 month ta kai da wata 7, please, please Jidda." Za ta yi magana wayarsa ta ɗauki ƙara. Yana dubawa ya ja tsaki haɗe da ajiye wayar. "Waye yake kiran ka? Kake ɓata fuska haka Musti?" Zai magana ta ƙara ringing karo na biyu. Ya ɗauka cikin ɓacin rai yana faɗin, "Ba na yi kashedin ƙara kira na ba?" Bai jira amsar ta bai tsinke wayar. Murmushi Jidda ta tana faɗin, "Yar Mustapha mi yan mata." Ya kai mata dukan wasa ta goce tana dariya. Suna haka wayarta ta ɗauki ƙara, tana duba sunan Banan ta gani. Ta ɗauka, "Anti Jidda, na haihu yanzu." "Masha Allah Banan, me aka samu?" "Na samu baby girl." "Allah ya raya. Gida ko asibiti?" "Yanzu haka ma mana asibiti, ba a sallame mu ba." "To shikenan, ga nan zuwa. Yar Mustapha yana miki barka." Banan ta yi murmushi ta tsinkewar ba tare da ta yi magana ba. Jidda ta dube sa tana faɗin, "Banan ta haifi baby girl yanzu." Ya ce, "Allah ya raya mata. Shine na ciki na faɗin zaki je?" "Eh mana, idan ban je ba wa take da shi? An ni ce komai nata. Dole tana buƙata ta a gurin. Ni ce uwa, ko ka manta? An yi magana, ai mun yi magana da kakarta ma, idan ta haihu za ta zo ta je da ita, a can za ta yi wankan gida." Ya tashi yana faɗin, "Shikenan, sai mu je ɗin tare, dan ba za ki bar ni kaɗai ba, bayan kin san yau babu inda zan je, muna tare." Murmushi kawai tai. Bayan sati 2 da haihuwar Bana, tunda uwan ta tashi take jin ciwon mara, ta ɗauka period ne zai zo mata, ta je ta saka pad ta dawo. Tana faɗin, "Wannan shegen abin na daina yin sa yanzu, yanzu zai dawo, bayan an ce idan kana da ciki ba ka yin sa, to me ya kawo sa yanzu idan ba bakin ciki zai min cikin ya zube ba?" Ko dai breakfast ɗin da Yusuf ya haɗa nata ya saka mata maganin zubar da ciki ne, ai ko da ya ci amanarta ya cuce ta. Mara ta tsananta ciwo wanda ya saka uwa ta kasa gane ciwon mara take ko ciwon ciki. A nata tunanin kila baby ke ciwon ciki, shi yasa har take jin ciwo. Ta tuna ai ta siyo gripe water, bari ta je ta sha yanda yaron zai samu sauƙi. Ta ɗauki gripe water nan ta shanye gaba ɗaya. Ciwon ya tsananta sai cizon yatsa take yi. Ta ɗauki waya ta kira Hajiya tana kuka. "Hajiya, ki zo, ki zo, ciki na zai zube, sai ciwo yake min, ki zo ki kai ni asibiti." Ko ba a faɗa ba Hajiya ta san haihuwa ce Uwani za ta yi, bata sani ba. Tuntuna aka yi da Uwani ta zo gida a kula da ita, ta ƙi, wai za a raba ta da mijinta. Aka ce a kawo wata ta zauna da ita, ta ƙi, wai za ta amshe mata miji. Ta tsinke wayar ta kira Jidda ta gaya mata kafin ta kira Abba akan ya zo su je Abuja, yau Uwani za ta zama mama. Uwani zama ya gagare ta, sai yawo take tsakiyar falon, ciwon na tsanantawa. Tana jin wasu ruwa na fito mata suna bin kafafunta. "Wayyo Allah, ciki na ya zube, gashi na yana fitowa." Ta durƙushe tana jin alamar fitowar wani abu, ta duka tana duba, kan baby ne zai zo. Ta sa hannu tana maidawa, tana ihu tana kuka, sai matsar kafa take, ga cikin nan ya zo zai zube. Iya gigicewa ta gigice. Daidai lokacin Jidda da Yusuf suna shigowa, kusan tare suka zo, Abba ya kira su a waya. Yusuf bai yi wata wata ba, ya ɗauke ta sai mota suka nufi asibiti. Sai kira take a rufe mata kasanta kar cikin ya zube. Nurses suka karɓe ta suna ƙoƙarin fito da baby, tana ƙoƙarin saka hannu ta maida za su cire mata ciki saboda suna mata bakin ciki da za ta haihu. Nan take gurin uwa ta suma. Baby boy aka samu tunda aka bawa uwani yaron, ta ƙi ta baiwa kowa ya gani, ta riƙe abin ta gam sai rungume shi take. Ga jariri da shiga rai, haka uwa nake jin ƙaunar yaron har cikin ranta. Duk da Yusuf ta ƙi ta bashi yaron ya gani, ga su da tsaye.
Sa'abba ma sun iso da Hajjiya Uwani ta ƙi ta ba da jaririn. Duk wanda zai gansa sai dai ya gani a hannunta. Mamaki ya hana su magana, sai idanu suka zuba mata ganin yadda take ta sumbatar yaron tana masa wasa. Yar Mustapha na zuwa tun bai nemi a bashi ba ta dube sa da murmushi. "Zo ka gan shi yaya, mai kyau ne kamar abba na, shine ya ƙi ya biyo ni. Ni da na haife sa sai ya biyo abba saboda yana min baƙin ciki. Zo ka gansa." Ta miƙa wa El Mustapha shi. Duk gurin aka cika da mamaki, aka hana uban ɗa aka baiwa wani. El Mustapha wani jigo ne na rayuwar Uwani da take matuƙar gani da kima da girmansa. El Mustapha ya karɓi yaron cikin murmushi. Lalle Uwani ta yi gaskiya, yaron duk abba ne. A hannunsa suka samu suka karɓi yaron suka gani su ma. Ta nace ba za ta bi su Hajiya wankan gida ba, a gidan Jidda za ta zauna. Haka suka haƙura suka je da ita can gidan. Yan barka masu ganin jariri da yawa idan sun zo sai dai su ga jariri a hannun uwarsa. Ba ta yarda ta ba su shi, yadda take ganin safari haka kada a sa masa datti yayi baki. Ta ta taɓin fuskarsa da fatar jikinsa tana jin daɗi. Sai ta hana wa yaron ya samu yayi bacci ma saboda taɓana taɓacen da take mai. Ko barci yake sai an tada shi ya sha nono kada ya zauna da yunwa. Idan wanka aka je yi mata da ta ji kukansa za ta fito toilet ɗin da gudu ta ɗauki abinta. Idan yana kuka uwan tana kuka, idan yana barci tana yi, idan ya tashi ita ma ta tashi. Mutanen gidan suna ganin ikon Allah. Yusuf bawan Allah ya zo yana tambayar Uwani wanda suna take son a saka wa yaron. Kai tsaye ta ce a saka masa El Mustapha saboda ya biyo hali, hazaƙa da kwarjini na mai suna. Tana son El Mustapha. Yusuf ya sa hannu ya buge bakinta yana faɗin kada na ƙara jin kalmar Uwani. Allah ya raya El Mustapha. Ranar suna fa an tashi babu laifi. An yi taro lafiya an watse lafiya. El Mustapha ya yi namijin ƙoƙari ga takwaran nasa bayan suna. Uwan ta tada masa fitinar sai ya bata Vespa ɗinta. Za ta bai wa yaronta Affan, dama shi ta siyawa. Da ƙyar El Mustapha ya kashe wutar Vespa ɗin. Wata ɗaya da haihuwar Uwani har lokacin bata koma gidan Yusuf ba. Jidda ta ƙi ta bari ta koma har sai ta gama yarda da nutsuwarta tukunna. A daidai wannan lokacin El Mustapha ya samu ƙarin girma daga AIG zuwa DIG. Farin cikin su ba zai misaltu ba. Ibrahim yana ɗaya daga cikin mutanen da suka sami promotion ɗin. Dr. Mira da kansa ya yi tattaki har Najeriya don taya El Mustapha ƙarin girman da ya samu. Yusuf yana buƙatar matarsa ta koma, duk da Anti Ikram ta yi wa Jidda maganar komawar Uwani, dan yanzu suna shiri sosai da Uwani. Ta natsu ba kamar da ba, haka ma Anti Yusra. ‘Yan uwan Yusuf a yanzu sun ɗan waye Uwani haka suke zaune da ita ana haƙuri da ita. Akwai ranar da Jidda ta riske ta da bindigar ‘yar Mustapha lokacin tana shayar da jaririn. Kai tsaye ta ce wa Uwani kashe yaron za ta yi ne? Saboda tsoro da razana Uwani har da sakin fitsari ganin lalle Jidda da gaske take za ta kashe mata yaro. Tunda har ta saita ta da bindiga. "Anti Jidda, ki kashe ni ki bar shi. Ki bar shi ya rayu dan Allah, ki yafe min kada ki kashe min yaro, ina son sa. Idan kika harbe sa ni ma mutuwa zan yi." Cikin ɗaure fuska Jidda ta ce sai dai ki mutu amma sai na harbe sa kamar yadda kika harbi Arham. Ta ƙara saita bindigar akan yaron, nan take uwan ta zube gurin asumi. Jidda ta ɗauki yaron tana faɗin ko ba komai kin ji raɗaɗin da na ji lokacin da aka harbi ɗana, aka bani shirye a hannun Allah. Baki dubi halin da nake ciki a lokacin da nake da juna biyu ba. Jidda ta fita da yaron tana jijjiga shi. Bayan farfadowar Uwani sai kuka take, tana ƙara roƙon Jidda gafara. Tana jin nadama mai tsanani a tare da ita a duk lokacin da ta tuna sanda ta ce a harbe Arham har ya faɗa hannun Jidda. Ashe abin da Jidda ta ji kenan, amma shine bata suma ba har ta iya riƙe sa tana kuka. Lalle Jidda ta yi namijin ƙoƙari, Allah ya yafe mata. Yau kam Yusuf ya zo yana so matarsa ta koma. Ya gaji da kawaicin da yake wa Jidda. Ya samu Uwani a ɗakinta, ya santa da jaraba sosai. "Uwani, yaushe zaki koma? Na yi missing ɗinki, kin san bana gajiya da ke." Ta ce ai kai ne da ka ki gaya wa Anti Jidda. Har yau kan mu ango da amarya ne masu son junanmu, ba ma gajiya da wannan abin. Murmushi yana kallon ta, darin uwan na burge sa. Yana son matarsa a hakan. Ya ce ban taɓa faɗa mata ba, ina jin nauyin ta ne kin sani. Uwan ta ce haba, shi yasa ta kudindine mu a wannan gidan nata, take gasa mana aya a hannu. Idan kana jin nauyin ta, ni zan je na gaya mata. Ɗaukar haƙƙin da take yi yayi yawa. Rufa min asiri Uwani, ai ba zan iya ba. Ta soma ƙoƙarin tashi tana faɗin ni bari na je na faɗa mata saboda ina son wannan abin dai. Daidai lokacin Jidda ta shigo ne, Yusuf ya gaida ta. Uwani ta dube ta tana faɗa Anti Jidda, ko za ki yi wa yaya masa fa magana ne a buɗe mana wancan part ɗin ni da Yusuf da Affan mu dawo da zama a cikinsa. Jidda ta ce ban gane ba, naki gidan fa? To ai na ga kin tsare mu a wannan gidan naki bayan kin san muna da namu.
Tuntun nake son maki magana ana kwaɓata, kuma ke kin ki gane, kina ɗaukar haƙƙi. Ke kullum kina tare da mijinki, amma ni ana man baƙin ciki da nawa mijin. Mamakin Uwani ya hana shi motsi daga inda yake zaune. Jidda da ta saba da halin Uwani murmushi kawai tai, tana faɗin, "Uwani will never change. Uwani till Yusuf kayan Allah. Allah ya baku zaman lafiya, ya ƙara wa Yusuf haƙuri da ke." El Mustapha ya siyo wa Jidda fom na JAMB ta cika, yana so ya maida ta makaranta ta yi karatu kamar yadda mahaifin Jidda, Uncle B, ya bashi shawara. Jidda ta kwashe da suka yi da Uwani ta faɗa wa El Mustapha, sai dariya yake. "Jidda, yarinyar nan fa za ta kashe ni ba. She always funny. Ka tobarata ce kawai bana so." Jidda ma cikin dariya ta ce, "Like serious, El Mustapha? Uwaninka ce fa, Uwani Tilmusti, wanda mutuwa kaɗai za ta raba ku. Duk mai mata baƙin cikin zama da kai ba ta san sa." Ta ja hancinsa tana murmushi. Mata El Mustapha before mai neman takara da fito 'yar siyasa bayan ta gama gashin masara a ƙofar gidansa. Uwa na Tilmusti mai zuba wa mijinta pills. El Mustapha ya matse ta sosai a jikinsa yana faɗin, "Uwa ta Yusuf ce a yanzu, kada ki mata baƙin ciki da mijinta. Uwa na Tili Yusuf." El Mustapha kuwa na Jidda ne ita kaɗai har ƙarshen rayuwarsa, Jiddatul Musti. Suka ƙirƙace da dariya cikin rungume junansu. To, alhamdulillahi rabbil alamin. Ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, kuskuren da ke ciki Allah ya fi mana baki ɗaya." To, amin amin. Masu saurare, a nan muka kawo ƙarshen wannan labari na Uwa na Tilmusti, ko in ce Uwa na Yusuf.